Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata kashi na shida. Sun ɗan yi tafiya mai tsayi mai napep ɗin ya tsaya a bakin wani katafaren asibiti kamar ba a ƙasar Najeriya ba. A saman asibitin an rubuta Khalilullah Specialist Hospital. Kai, kana hauka ne da zaka kawo mu wannan asibitin? Shin baka san tsadar asibitin ba ne? Faɗin Aina'u. Ko kamun mai napep ya ce wani abu, Sara ta sako daga keken tare da zaro 1000 ta miƙa masa, ya cire kuɗin sai bata canji. Sai a sannan ya kalli Aina'u tare da faɗin, ai gani na yi kun yi kalar asibitin, shi yasa na kawo ku nan ɗin. Harara ta zabga masa tare da bin bayan Sara da har ta kusa shiga cikin gate ɗin. Sai da ta ɗan haɗa da gudu tukun ta iske ta tare da faɗin, wannan wani irin iskanci ne haka zaki wuce ni ki bar ni? Dan kin samu na rako ki ko? Gobe ma rana ce ai. Ba tare da Sara ta kalle ta ba ta ce, yau ɗin ma kuɗi na ne da na baba ya saka ki taimako na. Gobe ma idan kika ga kuɗin biyo ni zaki. Aina'u bata kuma cewa komai ba har suka shiga reception ɗin asibitin. Gaba ɗaya numfashinsu ya kusa ɗaukewa saboda tsabar haɗuwar da asibitin yayi. Aina'u baki ta buɗe tana bin lungu da saƙon asibitin da kallo. Baiwar Allah, dan Allah ina zan je na buɗe file? Faɗin Sara bayan ta taɓo wata nurse da ta zo wucewa. Da hannu nurse ɗin ta yi mata nuni da wajen sannan ta wuce. Sara kuwa ƙarasawa ta yi tare da yin sallama ta gaishe da saurayin da ta gani a wajen sannan ta ce, file nake so a buɗe min, ina son ganin doctor. Wani file ya ɗauko tare da kallon ta ya miƙa mata wani ƙaramin fifa tare da faɗin, je ki biya wannan wajen a cashier sai ki dawo min da receipt ɗin. Karɓa ta yi tare da faɗin, ina ne wajen dan Allah? Shi ma da hannu ya nuna mata wajen. Tana zuwa ta miƙa masa fefan. Matar da ke wajen ta ɗago ta kalle ta tare da faɗin, kuɗin ki 7,000. Dan kin yi sa'a babban doctor ne zai duba ki. Buɗe file 2,000 sai kuɗin ganin likita 5,000. Shiru Sara ta yi domin idan ta ba da 7K saura 2K a jikinta. Da me za ta biya kuɗin scanning? Dan ta san tabbas za a yi mata scanning. Aina'u ce ta zo wajen ta tsaya. Sara ta yi saurin cewa, dan girman Allah Aina'u, ara min 4,000 hannunki, idan mun koma gida zan baki. Ciro kuɗin Aina'u ta yi ta miƙa mata tare da faɗin, amma fa ki sani wallahi sun haifu, ba 4,000 za ki mayar min ba. Komai Sara bata ce mata ba, sai miƙa wa kashiya kuɗin ta yi tare da miƙa masa receipt, ita kuma ta karɓa ta koma wajen wanda ke buɗe fayil ta miƙa masa. Sunanta ya tambaya tare da ages, address da kuma phone number, sannan ya nuna mata inda za ta je tare da shaida mata ya tura wa doctor file ɗinta ta kwamfuta. Consultant room ta ga an rubuta a sama. Har za ta murɗa sai kuma ta ɗan tsaya jim ta juyo ta kalli Aina'u da ke zaune a kan kujera. Ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya tana danna waya. Ajiyar zuciya ta sauke tana fatan a ce wannan karon idan an duba ta a ce wani ciwon ne daban a jikinta ba ciki ba. Kwankwasa ƙofar ta yi sannan ta tura ta shiga. Wani gaurayayyen sanyin AC ta ji ya ratsa ta, mai tafe da wani ƙamshi mai shiga zuciya da ɓargon ɗan adam. Har sai da Sara ta lumshe idanu tana mai fatan a ce ta ci gaba da jin wannan ƙamshin har abada saboda yadda ya mata wani irin daɗi da salama a cikin zuciyarta. Ba tare da ya ɗago kai ba ya yi mata nuni da kujerar da ke gaban teburinsa. Zama ta yi tana mai wasa da hannunta, shi ko doctor wani rubuce-rubuce yake yi a jikin wani file. Ya ɗauki mintuna 3 kamin ya ajiye file ɗin ya zare glasses ɗin da ke fuskarsa, sannan ya juyo da kwamfuta ya yi danne-danne tare da faɗin, Saratu Nuhu ko? Ya faɗi haka ne tare da juyowa ya kalle ta. Daidai lokacin da ita ma ta ɗago kai, idanunsu suka tsarƙe da na juna. A mugun firgice Sara ta miƙe tare da ture kujerar da take kai baya, gabanta na wani irin mugun bugawa kamar yadda daƙiƙar agogo yake bugawa. Bakinta na ruwa ta ce, kai? Shi ma da matuƙar mamakin ganin ta ya furta, ke ce? Da sauri ta juya ta fita daga ofis ɗin. Har tana ƙoƙarin kifawa ta yi saurin dafe bango. Aina'u da ke chatting ganin ta kawai ta yi ta fito kamar wacce aka biyo ta ta yi waje da sauri, ita ma miƙewar ta tana faɗin, Sara, Sara lafiya? Daidai lokacin ya fito shi ma ya bi ta a baya. Aina'u na ganin haka ta rufa musu baya, amma suna isa wajen gate ɗin suka ganta har ta hau Napep. Napep ɗin ya wuce. Juyawa Aina'u ta yi ta kalle su ta da faɗin, lafiya? Me kai mata? Ko HIV kuka gano tana ɗauke da shi? Wani irin kallo Khalil ya mata ta da faɗin, ni ko duba ta ban yi ba, kin san ta ne?
Ya tambaya, duk da ko yana ganin kamannin jini a fuskar Aina'u. Ƙanwarta ce ni, ni ke binta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, ko zaki shigo mu je in sauke ki sai in ga gidan naku? Wani kallon up and down ta masa ganin babu ƙarya, sai ta ce, to amma kai me yasa kake son zuwa ka ga gidan namu? Kai tsaye ya bata amsa da, saboda ina son haɗuwa da yayarki, aurenta nake son yi. Na jima ina neman ta, sai yau Allah ya haɗa ni da ita. Wani dariyar rainin hankali Aina'u ta kwashe da shi da faɗin, lalle to ko ka san abin da ya kawo ta nan asibitin? To buɗe kunnuwanka da kyau in faɗa maka. Ciki ne da ita har na tsawon watanni 3, kuma zuwa ta yi nan domin a zubar mata da cikin. Mu gidanmu ba mu aure, kar ma ka wahalar da kanka dan ba za ka taɓa samun Sara matsayin mata ba. Ko da yake ban san tsananin son da kake mata zai saka ka iya auren ragowar wani ba. Ni na barka lafiya. Tana gama faɗin hakan ta yi gaba, shi kuwa Khalil mutuwan tsaye kansa na wani irin juyawa. Jin wai wacce yake matuƙar ƙauna ce take ɗauke da juna biyu. Tir ya auri mazinaciya a rayuwarsa, idan kuma hakan ta faru, daren ranar da ya fahimci haka a ranar zai kora ta gidansu, don ya san zama da zargi babu aure, shi kuma ba zai taɓa iya auren yarinyar da zuciyarsa zai riƙa kwatanto kokwanto a kanta ba. Har ya fara tafiya ya tsaya cak tare da maimaita abin da Aina'un ta faɗa masa cikin zuciyarsa. Ciki wata 2? Kai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya faɗi a bayyane tare da bin bayan Aina'u da sauri. Ƙwala mata kira yake, ke, ke, tsaya don Allah. Aina'u na jin muryarsa ta ƙara sauri don bata fata ko cikin mafarkinta wannan doctor ɗin ya kasance mijin Sara. Cikin sauri ta tari Napep ta faɗa ciki. Can Khalil ya tsaya yana bin Napep ɗin da idanu har ya daina ganin su. Ya jima tsaye a wajen yana jin wani abu na tasowa a saman zuciyarsa. Hannu ya kai ya yamutsa gashin kansa kamin ya yi wani irin tsayuwa tare da tura hannunsa cikin aljihun wandonsa yana kallon sama. Can kuma ya juya da sauri tare da komawa ofis ɗinsa. Yana jin ana gaishe sa amma ko juyawa bai yi ba balle ma ya amsa. Ya wuce direct kwamfutansa. Ya nusa ba tare da ya zauna akan kujera, ya ɗan ranƙwafo ya yi danne-danne jikin kwamfuta tare da saurin ɗaukar wayarsa ya kwashi numbers ɗin Sara da ke rubuce a file ɗinta. Sannan ya kashe kwamfuta ɗin ya zura wayarsa cikin aljihu ya fita ofis ɗin bayan ya rufo ƙofar ya saka key. Wayarsa ya fido ya danna ya laluba lambar Dr. Kamal tare da shaida masa ya bar asibiti ya zo ya yi replacing ɗinsa, akwai wani abin gaggawa da zai je ya aiwatar. Yana gama waya da Dr. Kamal ya fita ya nufi parking space ya ɗauki mota ɗinsa. Ya shiga ba tare da ya yi mata key ba ya bar asibitin. Sai da ya hau titi kuma sai ya rasa inda zai je. Juya kan motar ya nufi Sokoto Road inda gidansu yake. A wani ƙatoton mansion ya danna horn, cikin sauri mai gadi ya wangale gate, shi kuma ya shiga tare da yin parking a nan harabar gidan ba tare da ya isa parking space ba. Fitowa ya daga cikin motar ya shiga cikin gida da sassarfa, babu kowa a falo, don haka kai tsaye ya haura sama ya saka key ya buɗe ɗakinsa tare da shiga ya maida key ɗin ya rufe ƙofar, sannan ya nufi wajen wani wawakeken waje da aka rufe sa da tinted glasses ya danna wani abu glass ɗin ya zuge. Wata jaka ya fiddo ƴar ƙarama mai hannun chain kalar pink. Sai da ya jujjuyar jakar a hannunsa sannan ya ƙarasa wajen gado ya zauna a bakin gadon tare da zuge zip ɗin jakar ya zazzage a kan gado. Abin da ya fara cin karo da shi shine ɗan kunne guda ɗaya kalar baƙi, hook ɗinsa ya ɓalle. Murmushi yayi tare da maida kan ɗan kunnen cikin jaka sannan ya ɗauki kuɗin da ke kan gado wanda a cikin jakar ya faɗo. 1,700. Sai turaren soft da lip gloss su ne kawai abin da yake cikin jakar. Maida komai yayi a cikin jakar tare da kwantawa rigingine yana tuno wasu abubuwa da suka wuce a cikin idanunsa kamar yanzu komai ke faruwa. Cikin sauri kamar an tsikare sa ya tashi zaune tare da zaro wayarsa ƙirar Samsung mai matuƙar kyau da tsada yayi dialing number Sara da ya ɗauka. Sai da tayi ringing har ta gaji ba a ɗauka ba. Ya kira ya fi sau 10 amma babu amsa. Tsaki yayi tare da jefar da wayar akan gado. Yana bala'in baƙin cikin ya kira waya ba a ɗaga ba. Shi a ƙa'ida sau ɗaya yake kira bai ƙara na biyu. Mirginawa ya tare da miƙa hannunsa ya jawo drawer ya tura hannu ya ɗauko mastika gum ya ɓare ya watsa a baki ya hau tauna yana mai lumshe ido. Ɓangaren Sara kuwa tunda ta hau keke napep gabanta ke wani irin bugawa. Sai da ta saka hannunta ta dafe ƙirjinta don ji take kamar zuciyarta zai faso ƙirjin ya fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ta dinga maimaita tun tana yi a cikin zuciyarta har ta soma fitowa fili. Matar da ke kusa da ita ta kalle ta tare da faɗin, baiwar Allah, lafiya? Sara bata bata amsa ba.
Sai cewa mai Napep ɗin tayi, "Tsaya, tsaya, zan sauka a nan." Fakin mai Napep ya, ita kuma ta sauko da gaba ɗaya bata cikin hayyacinta. Ta miƙa masa 500, ta juya ta soma tafiya, ko karɓan canjin bata tsaya yi ba. Shi kuwa mai Napep ya ja Napep ɗinsa ya gaba. Sara kuwa tafiya ta ci gaba da a ƙasa tana kalle-kalle. Ta yi tafiya mai nisa kamun Allah ya haɗa ta da wani asibiti a gabanta. Hamdala ta yi tare da nufa cikin asibitin kai tsaye. Buɗe kati ta yi sannan ta zauna domin jiran layi ya zo kanta. Kamun layi ya zo kanta har wani zabura take tana miƙewa saboda tsabar ƙaguwa. Sai da mutane takwas suka ga likita sannan aka kira sunanta. Cikin sauri har tana tuntuɓe ta faɗa cikin ofis ɗin a birkice. Doctor ya saurin ɗagowa ya kalle ta. Ganinta a hargitse sai ya mata nuni da wajen zama tare da faɗin, "Have a seat." Zama ta yi da sauri, dama kuma abin da take jira kenan. Ƙura mata idanu Dr. Alpha ya yi kamin ya ce, "Young lady, how can I help you?" Ai kamar Sara jira take sai ta fashe da kuka. Bai yi yunƙurin hana ta ba, sai ma jingina da ya yi da jikin kujera yana kallon ta. Sai da ta yi mai isarta sannan ya miƙa mata tissue, ta karɓa ta goge hawayen. A karo na biyu doctor da ya kasance Bayarabe kuma bai jin Hausa, sannan kuma a haife ya haifi Sara, ya ce, "My daughter, what's the problem? Feel free to tell me exactly what's wrong with you. Let's have heart to heart conversation." Ajiyar zuciya Sara ta sauke ta da faɗin, "Sir, can I ask you a question?" Hannunsa biyu ya ɗora akan desk ɗin da ke gabansa ya bata full attention ɗinsa tare da faɗin, "You can ask any question. I'm here for you." Sai da ta sunkuyar da kai sannan ta ce, "Doctor, can someone get pregnant without sexual penetration?" Sai da doctor ya yi wani murmushi sannan ya kalli Sara tare da faɗin, "What's your name, young lady?" Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Sarah, Saratu Nuhu." Murmushi ya ƙara a karo na biyu tare da faɗin, "Pregnancy happens when a sperm fertilizes an egg, which can happen even if you have not had sexual intercourse. During vaginal penetrative sex, where the penis enters the vagina, semen can be ejaculated. Is the liquid produced during ejaculation and contains millions of sperm. As soon as the penis is erect before ejaculation, a liquid called pre-ejaculate or pre-cum is produced. This liquid can contain thousands of sperm. The ovaries release one or more eggs days before a period starts. The sperm enters the body through the vagina, then travels through the cervix and womb to the fallopian tubes, where the egg is usually fertilized. The egg can be fertilized by sperm contained in semen or pre-ejaculate." Kallon Dr. Sarah kawai take alamar bata fahimce sa ba. Ganin hakan ya fuskanta sai sake yin murmushi tare da faɗin, "Here's the explanation. It is possible to get pregnant if sperm comes into contact with the vagina. If, for example, your partner ejaculates very close to your vagina, your partner's erect penis come into contact with your genital area. The risk of getting pregnant in this way is very low because sperm can only live for a short time outside the body." A tsorace Sarah ta miƙe tsaye, shi ma doctor miƙewa tsaye yayi tare faɗin, "Hi, calm down, have a seat, let's talk." Da ƙyar ta iya zama tare da kallon doctor babu ƙiftawa, shi ma doctor zama ya tare da faɗin, "Sarah, are you pregnant?" Ai faɗin hakan da ya Sarah bata san lokacin da ta miƙe da sauri ba ta fice daga ofis ɗin har da haɗawa da gudu. Shi ma doctor da mamaki ya bi bayan ta yana kiranta, amma bata juyo ba ta bar asibitin. Tana fitowa ta nufi asibitin Zakariya da ke Magajin Gari. Cikin sa'a ita ce mutum na biyu da doctor ya gani. Tana shiga ta soma raɓe-raɓe har sai da Dr. Usman ya ɗago yana kallon ta har ta nemi waje ta zauna. Bai ce mata komai ba na tsawon mintuna 2, ita kuma sai wasa da jelar hijab ɗinta take yi. "Me ke damun ki?" Ta ji saukar muryarsa a cikin kunnenta. Har sai da hantar cikinta ta kaɗa. A hankali ta ɗago, hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Dr. Usman bai yi mamaki ba, dan idan da sabo sun saba da ganin haka a wajen 'yan mata saboda shigan farin iskanci idan sun yi ciki, ko kuma masu fama da cutar HIV sabon shiga, ko kuma irin shagwaɓaɓɓun yaran nan masu kuka idan ba su da lafiya. "Me ke damun ki?" Ya sake yin tambaya karo na biyu. Buɗe baki Sara ta za ta fara magana, bakinta ya soma rawa sai ta kuma fashewa da kuka. Bai yi yunƙurin hana ta ba. Ita da kanta ta yi mai isarta sannan ta ce, "Doctor, da gaske ne mace na iya ɗaukar ciki ba tare da namiji ya kusance ta ba?"
Cikin zuciyar Dr. Usman ya ce an zo daidai wajen, amma a zahiri sai kallon ta ya da faɗin, "Ciki gare ki?" Gyaɗa masa kai ta da faɗin, "Duk asibitin da naje sai a ce ina ɗauke da juna biyu, kuma ni wani namiji bai taɓa kusanta ta ba." Miƙewa doctor ya tada faɗin, "Tashi ki hau wancan gadon, zan yi miki scanning." Babu musu Sara ta hau kan gadon tare da ɗaga rigar jikinta sama tana mai lumshe idanu, hawaye na zirarowa daga kurmin idanunta. Aquasonic gel ɗin da ake zubawa a ciki kamun scanning ya zuba mata tare da soma yi mata scanning. Kallon fuskanta da ke a rufe yayi tare da mayar da shi kan screen ɗin kwamfutan da ke nuna ɓaro-ɓaro tana ɗauke da ciki. Bai faɗa mata ba sai miƙa mata tissue ya tare da faɗin, "Goge jikinki ki koma ki zauna, ina zuwa." Gaban Sara na faɗuwa ta goge cikin nata tare da sauka daga kan gado, sannan ta koma inda ta taso ta zauna. Tare da haɗa kai da gwiwa tana addu'a a zuciyarta, Allah ya sa wannan karon an gano babu ciki a jikinta. Masu sauraro, zan dakata a nan.